Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba kan ƙayataccen shiri waɗanda aka yi wa lakabi da suna Halin Kishi. Shi dai wannan fim ya zo daga kamfanin Global Time Movies. Abdulaziz Dan Small shine ya shirya, a yayin da Sunusu Oscar Popoto ya ba da umarnin wannan fim. A karo na farko a wannan zango za mu je mu ga yadda shirin ya kasance. Daga bisani idan muka dawo za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da hali ko kuma kula da wannan shiri ko suka yi masa hidima mai taken Halin Kishi daga kamfanin Global Time Movies.
Halin Kishi ne.
Sharhin fim ɗin Halin Kishi. Zahra yarinyar arziki ce, ga ta mai biyayya gami da tarbiyya. Ta kasance mai ibada da girmama na gaba tun tasowarta. Kwatsam ta haɗu da Abdul, wanda ya nuna ƙaunarsa a gare ta, kuma suka fara soyayya ba ji ba gani.
Gaskiya ne, na yi mamaki, domin kuwa ban taɓa ganin ka ba.
Haka ne. Ni kuwa kin ga wannan ba shine karo na farko da na taɓa ganin ki ba. Na gan ki a wurare da dama, ki ne dai Allah bai baki ikon gani na ba. Kuma duk namijin da kika ga ya zo gidanku a irin wannan lokacin ya tura a yi magana da ke, to na tabbata bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. Ya kamata a ce kuma kin fahimce ni.
A gefe guda kuma, Abdul yana da mace ɗaya a gida, wadda aka shaide ta da cewar mara mutunci ce, kuma bata san darajar mutane ba.
Asabe? Asabe! Aikin banza, aikin wofi. Wai sai ai ta kiran mutum amma ya ƙyale ka. Kuma yana ji.
Ranke da kin san ina da matsalar kunne. Wallahi kunne na ne ɗaya baya ji. Sai yanzu na ji kira.
Haka dai. Amma dai kin gani baƙuwa ne ko? Sai ki koma ciki ki kawo mata abin sha.
Mai ɗaukar sauti bai ɗauka ba yadda ya dace, domin muryar ba ta fitowa. Hakan ya tilasta aka yi amfani da wani salo na ɗora murya a kan hoto. Amma duk da haka, akwai inda Maryam ta zo gidan su Zara akan malamin su yana santa. Murya bata hau daidai da bakinta ba. Ta ɓangaren tace hoto, an samu matsalar jerawa ko kuma matsalar kula da ci gaban shiri a inda Maryam ta zo gidan su Zara. Ga kuma amsa amo da muryar Maryam ke yi.
Don haka ina so ki koma ki je ki bashi haƙuri.
Domin kuwa yana da
Ban gane in je in bashi haƙuri ba. Haba Zara'u, gaskiya abin da kike yi wallahi ba daidai ba ne.
A wajenki ne ba daidai.
Ban gane in je in bashi haƙuri ba.
Amma ni a wajena daidai ne.
Haba Zara'u, gaskiya abin da kike yi wallahi ba daidai ba ne.
A wajenki ne ba daidai ba, amma ni a wajena daidai ne.
A matsayin Zainab na matar Abdul, ta kasance ba ta kula da shi, ballantana 'ya'yanta.
Da Allah ku matsa a idona. Kai. Oh. Wallahi da na san za ku zo ku tashe ni ina barci. Da ban zo na kwanta a falon nan ba from the first place. Na tsani idan ina barci a zo a tashe ni.
Lamarin da ya harzuƙa shi ya fara neman mafita, inda ta gano yana neman yi mata kishiya. Zainab ta nemo lambar Zara'u, ta kira domin yi mata kashedi da ta daina kula mijinta. A ɗabi'ar Bahaushe, baƙo baya shiga ɗaki da takalmi kamar yadda Maryam da malaminsu suka zo duba Zara. Ya kamata mai ba da sutura ya duba kayan da ya dace. A matsayin mace Bahaushiya kuma sirika, ta saka wani ƙaramin gyale kamar yadda maman Zara ta yi. Rawar da aka bawa Zainab ta taka bata dace da ita ba, domin babu karsashi a tare da ita. Duk kashedin da Zainab ta yi wa Zara, ta ga bai ishe ta ba bayan kurarin da ta yi wa mijin nata akan za ta kashe Zara idan har ya ce zai aure ta. Zara ta kamu da rashin lafiya, daga baya aka aura mata Abdul ta rasu. Saƙon shirin ya faɗakar sosai, musamman idan aka yi la'akari da irin damar da mata kan ba wa mazajensu na hango musu abokiyar zama sakamakon wasarere da damar da take hannunsu. Akwai buƙatar ma'aurata su furta wa juna wasu batutuwa ko jan hankalin abokin zama da zarar an ga an fara sauka daga layi. Na'urar ɗaukar sauti ta leƙo ƙarara ta sama a ɗakin Abdul. Haka zalika murya ta yi ƙasa a gurin wanda ba a jin maganar jaruman sosai. Shin menene makomar Zainab? Domin ba a hukunta ta ba daga ƙarshe. Shirin.
Ya lashe taurari guda uku.
Masu kallo, Halin Kishi kenan. A tare da ni akwai wanda ya shirya wannan fim, producer Abdul Aziz Dan Small. Producer, barka da zuwa. Masha Allah. Shi wannan fim a taƙaice cikin dakika 60, wannan sako yake ɗauke da shi?
Eh, to saƙon da ke ɗauke da shi akan mata masu kishi na banza da na wofi.
A'a. To kawai aka yi labari.
Yawwa, saboda Yawwa, na banza ba, kishin akan sani.
akan kishin mata. Akwai na arziki kenan.
Akwai, to akwai wanda ai halak, ai kishi halak ne.
Dan bambance mana kishi na halak.
To abin da yasa na ce ma kishi na banza shine yanayin matan mu, za ga ke baki tsaya kin kiyaye mutuncin mijinki ba da kanki da waye a gidanki, sai ki zo ki dinga kishi na hauka, ko ya ce wai zai ƙara aure, ki je ki ta shiga wani malamai da waye, wanda hauka ne haka. Ita rayuwa da kake gani, a kina zaune a gidanki zaki saita mijinki ai duk yanda kike so, ba boka ba malam. Amma mutanen mu suna manta da wani abu wai akan kishi sai ka je ka fara
Kuna nuna wa 'yan kallon hakan ga yadda za su saita ba tare da sun wahalar da kansu a gurin boka ko malam ba?
Eh mana.
Kuna nuna wannan hidimar. A ina da ina aka ɗauki?
So yanzu ka fuskanci ita yarinyar, ai yarinyar da yake so ya aura irin yarinya ce mai tarbiyya, mai ilimi, tana karatun addininta, tana ƙoƙarin ba shi irin kulawa kafin tun kafin wannan irin yadda suke take nuna dai tarbiyya dai, ka gane wannan abun yana cikin abun da zai ja hankalinka. Sannan kuma daga baya da ya aure ta, kana ganin 'ya'yanta, ita kanta 'ya'yan waccan din da take wannan ɗan ta, kaga yadda take nuna wa 'ya'yan kula, wanda ko mahaifiyarsu ba ta ba su wannan kula. To ta yaya ba za ka so irin wannan? Kana namiji ba za ka so irin wannan matan ba.
A ina da ina kuka ɗauki shi shirin na Halin Kishi? Sannan kuma tsawon wane lokaci?
Halin Kishi a Kano. Halin Kishi gaba ɗaya da yake ba wai fim ne mai yawo ba, gaba ɗaya dudu mu fi sati 2 muna yin sa ba, bai kai ma sati 2 ba gaskiya.
Bai fi ƙasa da kwana 14 aka kammala. Hidimarsa kuma fa kafin ya fito kasuwa?
Ito akalla zai kai wata 3.
Wata 3 kafin ya fito. A gaba ɗaya a ina kuka ɗauka kenan?
A Kano muka ɗauke shi.
Gabaki ɗaya a Kano aka ɗauka. Ya jaruman sun taka rawa, musamman a fitattun da suke ciki, kuma sun ba da wani an ga sababbin fuska ma a ciki, a irin su Hayatuddin Muhammad da dai sauransu. Ya kuka yi wajen zaƙulo 'yan wasan da kuke ganin cewa su ne a haƙu ko kuma suka dace wajen taka wannan rawa ta Halin Kishi?
Eh to gaskiya lokacin Halin Kishi kawai dama yanda na tsara labarin na ce kawai zan zuba zababbun jarumai a ciki.
Kawai.
Saboda ina so in ɗan ƙoƙari in ɗauke shi yanda ya kamata. Na samu jarumi na muka tattauna muka yi abubuwan da muka yi. Hujja ma kenan ya zama na dage akan ita kanta yarinyar da ka gani, ita matarsa, za ka ta yi ƙoƙari duk abubuwan da muke neman ta samu mana ta ƙoƙarin ta ba mu shi, ta ba mu haɗin kai sosai wajen ɗaukan aiki.
To akwai magana da wani ɗan ƙorafi da ake, an yi amfani da wani salo na ɗora murya akan hoto, amma duk da haka akwai inda muryar ta zo gidan su Zara'u akan malamin su yana santa, muryar ba ta hau daidai da bakin.
An saba kenan.
Eh, baya ga haka ma kuma akwai ɓangaren tace hoto inda aka samu matsalar jerawa ko kuma aka samu matsalar rashin ci gaban shiri, inda dai Zara'un ta zo gidansu ga amsa amo irin na murya ɗin nan ka ji ta amsa kowa da aka rinƙa samu a gurare da ɗan dama.
Eko. Eh, wannan yanayin wajen ne ya samar da haka. Eko duk duniya an san yanzu ko nan ya da nan dai ba zai samar da haka, amma za ka je waje da yawa ai za ka je sound ɗinsa ana nuna ma location ɗin inda ake, shi ya samar da haka ai.
To akwai buƙatar sai kun je inda zai yi amsa amon, ko kuma a'a kuskure kuka samu ba ku rasa inda za ku yi aikin sai nan gurin kuma babu yanda za ku yi?
Dole, dole nan ne muka fara da shi. To kaga inda ka fara da shi yanzu muna nan cikin muna wannan hirar da kai, kawai nan da minti 20 kawai sai a gama wani waje ko minti 5.
In muka ba da dama ko kuma muka sanar za mu iya canja guri.
Kaga ai Eh yawwa, to shine to ai ba wannan nan.
To ku me yasa ba ku me yasa ba ku canja yanayi ba?
Ai gidansu ne.
Wai ba a tashi a fim a ce an tashi?
Kana da gida ka sai gida ba gidan haya ba komai kawai sai in tashi.
A yi mana a'a.
To ai ba su da kuɗin canja wani gidan ne.
Aka sina to ai yanayi kan kawo.
To dai gida ni dai abin da zai sa yanayi ya sa ka canza gida, ai ina tunanin sai dai babban matsala. Wannan kuma ina tunanin ai ba matsala bace da zai sa ka.
Yanzu dai ba su canza ba, saboda haka za a ku ci gaba da yi da amsa amo da kuka yi haka, shi yasa kuka ci gaba da yi a gurin.
A ba za su canza ba. To ai ba gaba ɗaya fim ɗin ne ya tashi da haka ba, iya wannan ne kaɗai.
Eh, to ai iya inda matsala ce aka fuskanta a shiri, kuma ƙoƙari ake a kawar da ita yanda ba za a zo da ƙarshe a samu irin wannan ƙorafin ba.
To in dai aka ce matsala guda ɗaya ce a cikin kashi 100 abu an samu matsala guda ɗaya, ai ba matsala ba ce.
Ai ba fatanta ake ba ma.
Eh, to ba ma ba fatan ta ba ma.
To akwai inda ake magana aka ce a ɗabi'ar Bahaushe baƙo baya shiga ɗaki da takalmi, kamar yadda Maryam da malaminsu suka zo duba Zara. Ya kuma kamata mai ba da sutura ya duba kayan da ya dace a matsayin mace Bahaushiya, kuma da siriki a cikin ta ɗan yawo a cikin ƙaramin gyale kamar yadda maman Zara take yi a ciki. Ta yi girma ta abu na ma ana ɗaukan ɗan ƙaramin gyale ana bata, amma ba san ko me ya sa ka sa mata ƙaramin gyalen ba.
A tunanina ai ba wani waje ta fita ba ko? A cikin gidanta take. Yanzu za ka gani majority, za ka kalli matan Hausa mu, zai wahala a cikin gidanka da 'ya'yanka da matarka kawai ka hausa gyale. Ya kamata ga eh mana, to ya za a ce kina cikin gidanki kawai?
Ha, kamar yaya zai ana kana nufin duk waɗanda suke cikin gida ba sa sa gyale?
A yawanci gaskiya ba a sa gyale. Yanzu ni da babata kawai muna zaune a cikin gida kawai ta zo ta yafa wani gyale, to kamar ya?
Ya ba za ta yafa ba kuwa?
A yawanci mu dai ni a yanda na sani dai in za ki fita ne.
In kai ka kan san kanka, raguwar mutane fa.
To ni duk ragowar mutanen ni dai a tunanina kenan.
Wannan kana nufin ba zai ba da damar cewa kai yanda ɗabi'a ka da tunaninka yanda kake shi kake so ka yaɗa wa al'umma ba?
To ai to ai tsaya ka ji, ai ni a tunanina ma ai abu ai ta mutunta, tunda ai a cikin gidanta still ba ta ɗauko aka ce ta yafa gyale. Yau ya ganin yau ya aka ji yau ya ganin ta aka yi ta fita ta tafi wani waje.
In ba haka ba, in ba haka ba ya za ka nuna ta?
A yanda na san al'adarmu na Hausa, ta fita ta tafi wani waje da ɗan ƙaramin gyale.
Eh.
Wannan shine babban kuskure a ciki, amma wannan cikin gidanta ne, sirrinta ne.
To ai yanzu saboda yanayin ilimi da ya yaɗu da abubuwa, za ga akasari akwai mata da yawa da za ka gani a cikin gidajen suna sa zaune da hijabansu tafka tafka, suna rufe jikinsu da sauransu. Da wuya yanzu ka shiga gidaje ka ga mata daga su sai 'yan riga yan da ƙirji a waje.
A ba zai yiwu ba dama. To ita ma ɗin ba gani ba kuma rigar ai kayan jikin nata za ka gani. Ai ba kaya ba ne wanda suka matse jikinta wanda su nuna wani abu wai ko tsiraicinta ko waye, a'a.
Eh?
Kaya ne normal a jikinta wanda za ta iya yawo haka, in banda ma yanayi ai ta iya fita ma a haka.
To an ce rawar da aka ba wa Zainab ta taka ba ta dace da ita ba. Sannan domin babu ƙarsashi a tare da ita. Sannan duk da kashedin da Zainab aka yi mata ta ga bai ishe ta ba bayan da kurarin da ta yi na mijinta akan Zara a ranta inda ya ɓaci, Zara ta kamu da rashin lafiya da ƙarshe inda aka ɗaura mata Abdul ya rasu. An ja mata kunne, an nuna kamar cewa ita bata ji ba, sannan kuma ana ganin ma kamar role ɗin da aka bata ya yi mata girma.
Kamar ya mata girma. To in ba a hakan ta ya za a dinga kawo canji? Kullum za mu dinga abu ne abu ɗaya iri ɗaya. Ai dole za ka canja mutum. Kullum kai ta abu. Kullum kawai in aka ce wannan mara mutunci ce kawai duk fim sai ta fito a mara mutunci. Ai ba daidai ba ne. Ya kamata actor kenan duk duniyar masana'antar fim duk inda ka sani, ban cire ma ko ina ba, ana son canji a rayuwa. Kuma yanzu yau kawai dan na sa fitowa abun tausayi abun tausayi sado kawai kullum sai in ƙare a haka. Ai shine actor, wannan ba actor ba ne. Ai actor yanzu duk yanda ka sa shi yau in gurgu ka ce ya fito za ka ga ya hau yayi deserve, in makaho ne zai yi, in mara mutunci ne boss zai fito duk zai iya, in mutumin kirki ne duk zai, shine actor. Amma ba actor wai a ce wai abu ɗaya wai kullum ka dinga abu ɗaya, wannan ba actor ba ne. Ni ban yadda da cewa wai mutum kullum ka dinga role iri ɗaya ba, to ba actor ba ne kai ni a tunanina. Ya ai.
To ga ɗan ruwa nan ka kurɓa. Masu kallo, kuna kallon wannan tattaunawa da muke da Abdulaziz Dan Small. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Kurɓi ruwa, darakta. Masu kallo, barka da dawowa a cikin wannan shiri inda muke tattaunawa kan ƙayataccen fim ɗin nan mai suna Halin Kishi, wanda ya zo daga kamfanin Global Times. A tare da ni akwai producer Abdul Aziz Dan Small. Darakta, akwai inda ake maganganu da ɗan dama wanda aka yi ake cewa saƙon shirin ya faɗakar sosai, Sannan kuma akwai na'urar ɗaukan sauti, ko ba ka ba? Ka san tana yawan leƙowa. To a cikin nan ma ta leƙo.
Ta leƙo?
Ta leƙo, ko ba haka ba?
To ni ban ganta ba.
Ai ta leƙo ƙarara a sama a ɗakin Abdul. An ganta a wajen mintuna na 56 dab da ƙarshen fim ɗin. An ganta ta leƙo, kuma za a ganta akan yadda haka. Sannan haka zalika kuma muryar ta yi ƙasa a gurin shi dai wannan fitowar, don ba a jin ma abubuwan da abun da jaruman suke faɗa sosai a cikin shirin. Sannan akwai mai tambayar da take magana akan shin menene makomar Zainab wanda ba ku nuna a cikin shirin ba?
Ne akwai makomarta wanda ci gaban ramuwar gayya, ci gaban fim ɗin kenan.
An ba da wani haske, wata alama ta ƙarshe na ganin cewar
Sosai ma, sosai ma, sosai ma. Sosai ma, ai ƙarshen ta baya kyau a fim ɗin ai. Saboda duk abubuwan da ta yi sai dai koma kanta. Shine ake nuna ma illar kishi na banza kenan. Saboda ta zo tana ta kishi, ta zo ta kasa riƙe mijinta, ta tsaya tana rigima da mijinta, ta je tana bin malamai tana ganin wani nasara ne. Shi kuma malamin nan me zai mata? Mutane ne suke manta da wani abu. Mutane suna manta ka tashi ka kula da mijinka, ka ba shi kulawa duk inda ya kai, ko da ya ɗauko wata za ka ganka ita ba sama da ke. Ai uwar gida ba wasa ba ce. Amma mutane ne suke wasa, matanmu suna manta, bare ma matanmu dai na Hausa yawanci sun fi kowa irin wannan
Wai ya za a yi ku gyara waɗannan matan naku na Hausa?
Wallahi tallahi ciyama.
Hakki ne a kanku ko a matsayin masu faɗakarwa.
Gaskiya ne.
Duk inda kuka gano cewa maza na Hausawa da mata na Hausawa da sauran ƙabilu ma suna da matsala, ku ja hankali tunda ana aurateceniya tsakani.
To shi sa za ka gani duk za ka gani irin labarurrukan da muke a yanzu yana ƙoƙarin ya dinga nuna mutane irin wannan abubuwan. Saboda akwai fina-finai da yawa don da muka yi wanda ni na ka karɓi waya a kansu da yawa. Wanda akan abubuwan da muke wasu suna nuna eh lalle ne, wasu suna ganin matan kamar an musu rashin adalci, ya za a nuna haka, wanda kuma hakan ne. Saboda ba yanda za a yi a ce yau fa duk zuciya da kake ganin tana son mai kyautata mata a rayuwa. Yau cire ma maganan mata da miji ko a abokanai za ga akwai wanda abokin da za ka ga ta kun fi shakuwa da shi, ba wani abu ne ya sawo illa zai baka shawara ta gari, za ku yi rayuwar ku, in kai ba daidai ba zai nuna ma wani kaza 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 ya kamata ka gyara kai. Amma kawai ki zo saboda kawai na ce yau zan yi aure, duk sai ki bi ki tashi hankalin ki ta rashin ni fa a tsari na ma yanda yake, in kika fara min wannan fato sai na yi. Ce za ki bullo mu da wannan, amma ta kwanciyar
Kai a tsarinka a cikin shirin fim ko a tsarinka a gaske?
A wai ina nuna ma ni a tsari na ma a zahiri kika take kika yi mun irin wannan abubuwan, to fa sai inda ƙarfi na kare sai na yi din.
To.
In ga ma yanda zaki da ni.
Ana ta zargin ko maganganun cewa ku fina-finan ku na Hausa sun fiya ta'allaka akan soyayya, matsala aure a zaman cikin gida da waye. Wannan yana nuna cewa a wannan yanki ko kuma wannan al'ada ta Malam Bahaushe ko kuma ɗabi'a ko kuma rukuni nashi ita ce babban ƙalubalensa, al'amarin soyayya da zamantakewa.
Ai society din ma kake ita ce ba ta tsufa. Duk duniya ka tan soyayya ba ta tsufa.
Ba soyayya ba, matsalolin aure din da kuke yawan nuna a fina-finai.
To ai yana faruwa ne, kuma kullum burin mu ai saƙon ya, ai mu malamai ne, mun burin mu saƙon ya kai a gyara.
To me yasa duk da irin waɗannan fina-finai da kuke yi amma mace-macen aure yi yawa a cikin
Yasa kullum muke naci akai. Ana samun canji mana kuma dan Allah.
To.
Ana samun canji a ciki.
Darasin yana
Ana da sako yana zuwa ai. Tunda akwai da yawa, ni akwai wayanda da yawa sun kira ni a wasu fina-finai na da ne a baya, wanda ni kaina na ji daɗin abin da aka yi mun akai. Wanda kuma shi ya ce wannan abin da gaske yana faruwa, don ba zan taɓa manta wani fim ɗina da Kishiyar Gida da ne akan wannan fim ɗin. Na samu irin wannan maganganun da yawa akai, wanda ya kira ni mijin da kansa ya ce gaskiya shi bai taɓa tunanin labarin na, ya ce na saita mai gidansa akai, na ce kamar yana saita, har mamaki abin ni da ban yadda ba, amma daga baya sai na gamsu na yadda da cewa eh lallai lallai sako na ya kai.
Ya kuke jin irin waɗannan kalamai da suke fitowa daga bakunan 'yan kallo na ganin abin nan suna ƙara muku ƙarsashi da hoɓɓasa da ganin cewa sai kun kai makura wajen gyara tarbiyya da rayuwa da zamantakewa al'umma?
Wallahi daɗi nake. To me yasa kullum muke dage muke yanzu magana mai kai kace me yasa muka cika fim akan kaza? Saboda ai wannan yau ya ana nuna mun ba a so ba a so, ai dole zan canja hannuna, ko kuma labarai na ba sa kaiwa ina samun abin da nake nema, ai dole zan haƙura da shi in canza layi. To amma ya za a yi in ga layi yana bulle mun, ai dole shi zan ci gaba da ɗora, shi zan ta ɗora. Yawwa.
Yanzu hanyoyin da kuke bi na isar da saƙonni, ganin cewa ga yanayin yadda kasuwancin ya abun nan kuma ana buƙatar fina-finan nan, kuna neman sabbin dabarun hanyoyin shigar da irin waɗannan fina-finai kai tsaye ga 'yan kallo, ba waɗanda suke ta san ɓarauniyar hanya ba kuma, domin kuma ku ɗan samu abin da yake aljihunanku.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, don ni Ba zan ce ma wai ba kasuwancin ba, ai har yanzu akwai. Kuma ana siyarwar. Kawai abin da na yarda da shi shine in ka ga abin ka bai kai ba, dama bai kai wannan limit ɗin da zai kai.
Ya sinimu fa, sinimu kuna dan shiga yadda ya kamata?
Sosai ma, sosai ma.
An nuna fim ɗin a sinima ne? Shi halin?
Wannan fim ɗin ba nuna sha sinima ba. Yawwa, amma ya shiga kasuwa kuma alhamdulillah an samu duk abin da ake nema a kansa, kaga alhamdulillah.
Akwai tasashe na YouTube da ake shiga, gidan talabijin kala-kala, wanda abun nan an harba shi a wani Ya zagaya.
Duk ya zagaya. Inda bai zagaya ba sosai ma.
Yana can duk kuma ana cin kasuwa duk yana.
Dan kafin ma ya fita kasuwa sai da ya gama zagaya irin wannan, sannan kuma na zo na kawo shi kasuwa again.
To masha Allah. Akwai maganar shi ci gaban shirin da ka abun nan. Yaya shirye-shiryen ya kai ga yanayin yanzu fara ɗaukansa, ko kuma kun ɗauke shi ne?
Ai an gama shi ma. Kawai yanzu saki ne a kasuwa ya rage.
Kun fara tallace-tallacensa da
Eh, yanzu dai ake so a fara a wannan tsakanin.
Ga wannan tsakanin, saboda shi mai wannan tambayar kaga inda ya ga tallan ba za ta abun nan tambayar kan cewa ga abin da ake ciki ba.
Gaskiya ne. Ba zai yi tambaya ba. Gaskiya ne, gaskiya ne. A yana kan hanya insha Allah, ba da jimawa ba, in Allah ya yarda.
Yana kan hanya? To masha Allah.
Yawwa.
Yanzu ga wanda yake so, akwai dai sauran gurare da yanda duk abubuwa da tsari.
Ko yanzu shi in kai searching a YouTube za ka same shi, Ramuwar Gayya ci gabansa. Mun riga ma mun ɗaura shi.
An ɗora ma.
Eh.
Masha Allah. Na ce yanzu ya magana tsarin shi shirye-shiryen fim ɗin da kuke na ganin cewa za a ɗora dai da abun nan ɗin, ko kuma za ku gyara, musamman na ganin yadda ake korafi kan irin rawar da take takawa da rashin karsashin ita waccan jaruma da ake cewa ba ta ba da abin da ake buƙata.
Ita kishiyar?
Eh, ita kishiyar.
A ai ko kishiya ta samu wannan, ita ai yanayinta ne haka. Dole ba yanda za a yi ka ce ai karakter ta ce haka a fim ɗin. Dole mace ce za a ganta kamar salo-salo, amma sai Yawwa, amma sai kishin bala'i da rashin kunya.
Ba kuzari.
Kuma normally ai akwai irin wannan, za a ganta a waje in aka ce wannan za ta aikata abu, za ka ce ƙarya ne, ba za ta yi ba. Amma a gida ne take kuntata mijinta da waye inda take mai a fim ɗin. Za ga ai normally za ga in ka ganta a yanayin ta yadda take, ba za ka taɓa tunanin ta iya aikata haka ba.
To kun ɗauko hanyoyin da an yarda kishi halinsa ne, ɗabi'arsa ce, halittarsa ce, amma kuma akwai hanyoyin da addini ya aminta a yi shi. Kun ɗauko irin waɗannan hanyoyin an nuna wa 'yan kallo kan cewa ga kyakkyawar hanyar da ya kamata a yi ɗauka ta kishi, ba waccan gurɓatacciya.
Sosai ma kuwa, tunda ita ga ta abokiyar zaman tata wanda ya auro ta daga baya. Wadda kaga akan wadda take kishin daban da ita, kaga ai wadda ya auro daban. Za ka gani a labarin. Kuma yanda kaga tana bin mijinta yanda ya kamata, ai kaga nan an nuna ma ba kishin ba ne, ya za a yi ka kula da mijinka. Ai akwai da yawa wanda za ka gani, za ka ga ana cewa ai ta yi gashi nan ta hana shi ya ƙara aure, kaza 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 kaza, ta je ta asirce. Ba asiri ba ne wallahi. Yanayin kulawa ko ni yanzu kana mata tana bani kula tana waye, yaushe za ka yi tunanin wani wata mace a rayuwarka? Ai duk wani kulawa ya kamata a ce mace ta tsaya ta ba mijinta yanda ya kamata, yanda ba zai taɓa tunanin sha'awar kula wata ba ma a rayuwarsa.
Gaskiya ne. To muna godiya, shirin dai ya sami tauraro.
Godiya nake.
Bisa tsarin yadda al'amuran da suka abin nan.
To alhamdulillah.
Dan na kasan dai bai fiye dan waɗannan kurakuran ba da kuma rashin haɓɓafawa daga wajen wasu sababbin jarumai da kuka saka a cikin shirin da waɗanda suka taka rawa sosai.
Gaskiya ne.
Masu kallo, kar ku manta wannan shiri yana nan ga sauran duk inda ya kamata, alal misali tashoshin YouTube, kasuwanni idan ana buƙata, ko kuma ku tafi kai tsaye handle ɗin Abdulaziz Dan Small domin ƙarin bayani ko ƙorafi ko kuma neman wata shawara. Za ku iya karkatowa zuwa handle ɗina AA Sharif a Twitter ko a Instagram. Da haka nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.